Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga masu kallon mu. A bisa al'adar wannan shiri, shiri ne wanda kullum yake ƙoƙarin amsa tambayoyin da ake turo mana, sa'an nan ya duba na tsanaki akan irin ƙorafe-ƙorafe da shawarwarin da ake turo mana. To kamar yadda muke muku alƙawari, wannan mako za mu duba, za mu tattauna da ku a wajen irin tasirin da shirin nan ya yi a cikin zukatanku ko kuma yadda canja muku tunaninku a bisa rayuwa, musamman matasa. Arewa 24 jinjina zuwa gare ku. Ina kuma taya ku murnar cika shekara ɗaya da kuka yi kuna watsa shirye-shiryenku. A gaskiya na ƙaru sosai da wannan tasha mai albarka. Sai dai na ce Allah ya biya ku ya kuma ƙara muku basira. Daga mai kallon ku yau da kullum, Umar Bakal, Magarya, Jamhuriyar Nijar. To Malam Umar, wannan sako da ka turo mana mun gan shi, mun karanta, mun ji daɗi. Mu ma muna maka fatan alheri kuma Allah ya bar zumunci. Ita kuwa Zainab Umar Mai Saji cewa ta yi, na yi matuƙar amfanuwa da Arewa 24 saboda na ɗau darussa masu matuƙar muhimmanci a cikinta. Allah ya saka muku da alkhairi. To Malama Zainab Umar Mai Saje, dama wannan yana ɗaya daga cikin burinmu, cewar duk mai kallon shirye-shiryenmu ya zama yana amfanuwa da yadda muke shirye-shiryenmu, domin dama mu burinmu shine mu ilmantar, mu faɗakar, sannan mu saka muku nishaɗi. To ke ma mun gode da wannan saƙo naki, kuma Allah Ubangiji ya bar zumunci. Shi kuwa Aliyu Maina Usman cewa ya salam, da farko dai ina taya Arewa 24 murnar cika shekara ɗaya. Allah ya ƙara muku basira ya kuma ba ku ikon ɗaukaka martaba Arewa. Amin. A gaskiya ina matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku, musamman ma shirinku na kyautata rayuwa. Yana faɗakarwa, yana ƙayatarwa, kuma yana ilmantarwa. Don Allah ina da buƙatar complete series ɗin wannan fim ɗin, inda hali ina so in fansa. Ina jira amsa ku. To Malam Aliyu Maina Usman, kai ma mun ga saƙonka. Kuma abin da nake so in ce shine wannan shirin na kyautata rayuwa ba zai yiwu mu sa shi a CD ba, domin shirin ba namu ba ne ba, shiri ne na ƙasashen ƙetare wanda mu ma siya muka yi, sannan muka zo muka sa ma'aikatanmu suka fassara shi da Hausa, sannan ake nuna muku. Don haka ba mu da izinin da za mu sa shi a faifai yadda kowa zai mallaka ko kuma mu sa shi a YouTube ɗinmu. Amma dai ka ci gaba da kasancewa tare da mu, insha Allah za ka gani. Idan kuma da akwai wani shiri daga baya, to za mu sanar da ku. Mun gode. Shi kuwa Sale Shehu Shahada cewa gaskiya ni Sale Shehu Shahada Damban Bauchi ba zan iya misalta irin amfani da na samu a tashar Arewa 24 ba, saboda na samu wayewar kai daga abubuwa da dama. To Sale Shehu Shahada Damban daga can garin Bauchi, kai ma mun ga saƙonka. Kuma dama dai wannan shirin na Arewa 24 shiri ne wanda shi kullum burinsa ya yi ƙoƙari ya ga masu kallonsa sun amfana. Saboda haka ka ci mana gaba kiɗan shirye-shiryenmu sun amfanar da kai kuma sun saka tasiri. Saboda haka da fatan za ka ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Arewa 24. Mun gode. Shamsuddin Musa, Assalam Arewa 24. Shawara ta a gare ku shine ya zama kuna da wakilai a jiha daban-daban. Kamar ni ina zaune ne a Kaduna, amma bana ganin ana ɗauko ra'ayinmu da sauran jihohin sai dai Kano kawai. Please a gyara. Sako daga Shamsuddin Musa Kawo. To Malam Shamsu, abin da nake so in ce ma, insha Allahu ba ma jihohi ba, nan gaba gidan talabijin nan na Arewa 24 zai tura wakilansa ƙasa-ƙasa, gari-gari, ko a ina faɗin duniya. In dai mutukar akwai Malam Bahaushe a gurin yana rayuwa, to insha Allahu za mu tura wakilinmu can. Da fatan ka gamsu da wannan amsa da na baka. Shi ko Usman Abu Golden cewa a gaskiya shirye-shiryenku na matuƙar burge ni, kamar yadda kuka jajirce wajen wayar da matasa kai da faɗakarwa akan rayuwa. To Usman Abdu Golden, ai dama idan ka kula sosai za ka ga duk shirye-shiryenmu yawanci muna yin su ne akan matasa, domin matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan aka ce matasan ku suna tafiya akan tsari na al'ada da na rayuwa, to lalle wannan al'umma za ta ci gaba. Amma idan aka ce matasan ku sun buge a banga siyasa, shaye-shaye ko wani abu, to za ga wannan al'umma ta zama wata iri. Shi yasa wannan gidan talabijin na Arewa 24 ya yi ƙoƙari ya zaƙulo shirye-shirye akan matasa, domin su ne ƙashin bayan al'umma. Kuma insha Allah nan gaba za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu yawa akan matasa, yadda za mu tabbatar kowane matashi yana da wani abin da yake karuwa da shi a cikin wannan shirye-shiryen namu. Shi kuwa Rabiu Aliyu cewa Arewa 24 ku wari wani lokaci a shirinku don ku riƙa nuna masu kallon ku ra'ayoyin masu kallon ku a Facebook. Ai dama wannan gidan talabijin na Arewa 24 tintini ya ware wani lokaci da kuma wani fili a inda yake ƙoƙarin amsa tambayoyinku da kuma jin ra'ayikanku A shafinmu na zumunta, domin wannan shirin ma da kai kallo sunan shi daga masu kallon mu. Abinda muke nufi, mukan ziyarci shafinmu na sada zumunta kama daga Facebook da Twitter, mu je mu samu tambayoyi, mu samu ƙorafe-ƙorafe, mu samu shawarwari, mu zo mu zauna, wasu mu amsa su, wasu kuma mu yi duba na tsanaki a gare su. Don haka wannan shirin shine shirin da muke saduwa da masu kallon mu ta yanar gizo-gizo. To yanzu kuma wannan shirin ya kai ziyarar unguwar Sallari, inda ya tattauna da wasu mutane waɗanda suka ce su ma wannan shirin na Arewa 24 ya yi tasiri wajen canja musu tunani da canja musu yadda suke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Domin jin suya waɗannan, ga su nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Awali Mustapha, wanda nake zaune a unguwar Darmanawa Kwatas. Don haka muna matuƙar farin ciki da wannan tasha ta Arewa 24, domin suna gudanar da shirye-shirye masu matuƙar mahimmanci, wanda muna matuƙar farin ciki da wannan lokaci da kuma wannan dama ta kasantuwarsa. Akwai shirye-shirye masu inganci masu kuma amfani a zamantakewarmu da al'adunmu da addininmu ma gaba ɗaya. Kamar ni akwai ba da tashar da nake kallo a kodayaushe wacce ta wuce Arewa 24, kamar irin su shirye-shiryensu na wannan zamantakewa, su maƙotaka, su lafiya jari, abu ne wanda yake wayar mana da kai.
Gaskiya ni ma'abocin kallo ne, musamman idan ban je aiki ba haka ina yawan kallon Arewa 24, kuma na ga irin a shirye-shiryensu irin taimakon da suke wa wa'yanda musamman wanda mijinsu ya mutu ya bar marayu da yawa, ya bar marayu, to sukan zo su hira da ita a kuma taimaka mata. To shi sa wannan mata kusan 'yan uwata da Allah ya sa ma wannan Nafisa ta yi mun magana, ni ko daman na ga irin taimakon da ake yi, shine ni ma sai na ƙarfafa gwiwar in kawo ku hira da ita domin a taimake ta. Gaskiya ko a jiya wani abokina ya kira ni ya ce ya ga shirin da aka yi da wannan matar a Arewa, ya ga kuma irin marayun da take da shi da sauransu. Ya kira ni, ina zuwa sai ya ce sai ya shiga gida kawai sai na ga ya fito da sabon keke, keken ɗinki irin wannan wanda aka kawo, ya ce a bata, a bata don ta ci gaba da riƙe marayunta. Sannan kuma akwai wani bawan Allah daga Gombe, shi duk kusan kwana biyu uku ni yake aiko da saƙo ya ce da Allah in kai a taimaki marayun nan. Kuma bawan Allah nan ya taso ya taho tun daga can ya zo har nan. Gaskiya gaskiya ya taimaki marayun nan nata, sai dai mu ce Allah saka da alheri. Sannan kuma ku kuma Arewa, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa ci gaba da taimakawa da nuna shirye-shiryen ku wanda za su ci gaba da taimakawa marayu da sauransu da ake.
Salamu alaikum. Sunana Murtala Alhaji Bala Mai Sallah, mazaunin Kano, ina kasuwanci a nan kasuwar Kantin Kwari. Alhamdulillah, gaskiyar magana na ji daɗi ƙwarai da na samu dama da har zan yi magana akan wannan muhimmiyar tasha wadda duk ɗan arewa, ba ma ni kaɗai ba, yana alfahari da ita saboda yadda suke gudanar da harkokinsu na shirye-shiryensu. Babban abin farin cikinmu yadda suka kawo sauyi a harkar sadarwa ta Malam Bahaushe. Ga duk wani wanda yake ɗan arewa, wajibi ne ya alfahari da wannan studio naku, da wannan Arewa Studio. Dalili, saboda an farfado da martabarsa, kuma yadda suke watsa shirye-shiryensu wanda ya dace da zamani inda ko ina haka ake yi a duniya. To wannan abin farin ciki ne a gare mu gaskiya mu 'yan arewa, kuma wajibi ne duk mai kishin arewacin Najeriya ya taya wannan gidan talabijin murna kuma ya ƙarfafa musu gwiwa akan ayyukan da suke yi. Dole ne a ƙarfafa gwiwarsu, don duk wata kafa yaɗa labarai da ta samu da ka gani ta ci gaba, sai da ta samu ƙarfafa gwiwa daga wato ainihin masu kallonta. To ina yi muku fatan alheri, ina murna, Ina taya ku farin ciki da Allah ya sa kuka shekara ɗaya dindi kuna gabatar da shirye-shiryenku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Lailu Musa Ibrahim Zango. Ina a garin Gwarzo, Gwarzo Local Government, Kano State. A bil haƙiƙa shirye-shiryen da kuke yana matuƙar faɗakar da mu, muna kuma ilmantuwa da abubuwa da dama. Especially kamar shirye-shiryen da ake na lafiya jari da yauran irin yanayin yadda mata da shauran mutanen da ke zaune a gida suke kula da yara, za su kula da iyalansu da sauransu. Irin faɗakarwar da kuke wannan ma ƙwarai yana ba mu matuƙar ƙwarin gwiwa muna kallon irin wannan shirye-shiryen. Sannan kuma ana koyar da yanayin yadda ake nuna wa yara yadda za su yi sana'a ko kuma mutanen da suke gari haka wanda suke zaunawa haka nan. To alhamdulillah, wannan ma yana ba da matuƙar gudunmawa a harkar wannan gidan talabijin na Arewa. Saboda haka bayan nan akwai abubuwa da dama waɗanda ake yi shirye-shirye kamar yanayin yadda ake zamantakewa tsakanin miji da mata da shauransu. Duk wannan ma yana ba wa mutane goyon baya domin su kalli wannan gidan talabijin da shauransu.
Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Usman Aliyu Umar. Wannan a Arewa 24 yana ba al'umma sha'awa ta ɓangaren maintaining na mutane da ba da kulawa da ba da wasu abubuwa wa'anda suke kamar tarbiyya ce ga yara, da kuma yanda za a bi a ba da tarbiyya, iyayen yara su ba yara tarbiyya ta ɓangare da dama, ba kamar wani ɓangare da aka yi wanda yake nishaɗantar da mutane na ɓangaren da kuke kawo mana wasu manya-manyan 'yan wasan Hausa da makamancin haka. Akwai wa'anda za a kawo ba ma mu sanya za a yi mu mu gansu face to face ba, so har kuma muna buƙatar mu samu tarihi nasu, su ba mu tarihi mu ji me suke ciki da kuma ya suke. Wannan abu yana ba mu sha'awa. Sannan kuma sauran shirye-shirye wanda ya danganci na iyayen yara, ta ya za a yi a ba yara tarbiyya ɓangaren tafiya makaranta da gudunmuwa irin wa'annan suna ba mu sha'awa sosai. Sannan kuma ko a iya nan ina tunanin wannan gida na talabijin na 24 ya ba mu gudunmuwan nan ya ishe mu. Sannan kuma akwai sauran gudunmuwa da dama da yake bayarwa, more especially ɓangaren da ya danganci arewa a bisa da kuma al'adu wa'anda suke na Hausawa ne, more especially mu 'yan arewa. Wannan abun yana ba mu nishaɗi da kuma koyar da mu wasu abubuwa waɗanda suke na al'adu ne namu na 'yan arewa. Wannan abun ya yi matuƙar tasiri ga duk al'ummar da suke 'yan arewa da kuma matasa maza da mata da iyayen yara ta hanyoyin da suke bi suna ba yaransu kulawa da ɓangaren tsaftace yaro a ɓangaren makaranta da kuma yadda zai gudanar da lamari na karatun shi ɓangaren ilimi da sauransu. Wannan abun ya yi matuƙar tasiri da kuma ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Don haka kowa yake rububin ya zai rinƙa kallon wannan gidan talabijin na 24 sosai. Kowa yana sa ran ya kasance cikin kallon irin wannan shiri naku mai amfani. Salamu alaikum.
Ni a kaina misali, akwai lokacin da ban da lafiya, ni kaina ta taɓa faruwa a kaina. Amma fara kallon gidan talabijin naku abun ya ƙara zaburar da ni, har kuma nake ainihin faɗakar da waɗansu daga cikin mutanen da suke makusantana, nake nuna ba su shawari akan haka. Nake advising nasu akan ya kamata mutum ya ji larura irin wannan makamanciyar kamar ta same ni misali, akwai lokacin da na yi targaɗe a ƙafata ma, amma na ƙi zuwa a duba ni, na ƙi zuwa a gyara mun, sai da ƙarshe abun ya zo ya dame ni. Kuma ta hanyar ku na fara fuskantar al'amura. Still akwai lokacin da wannan ya fara samu na typhoid, I mean, to still nan ma ta wannan hanyar taku na yi amfani da ita ta kafar yaɗa labaran ku ta wannan naku na yi amfani da shi kuma na samu na je wurin likita har ya bani magani, kuma alhamdulillah na samu sauƙi. Daga yanzu haka har nake advising ɗin mutane akan ya kamata su ringa tashi su ringa wake up akan irin wannan, suna zuwa ana duba lafiyar su ta wannan site ɗin. Alhamdulillah, na gode, na gode. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka gidan talabijin na Arewa 24. Gaskiya ina muku fatan alkhairi sosai da sosai, musamman mu 'yan arewa muna amfana. Ana yin shirye-shirye ne da yaran mu da Hausa, tunda mu Hausa dukkanin mu Hausawa ne 'yan arewa majority, ko ba haka ba? Saboda haka dole za mu iya cewa dukkanin mu cikin kaso 100, 89 ko 99 ma kusan Hausawa ne. Saboda haka alhamdulillah muna godiya ga Arewa 24.
Salamu alaikum, sunana Lawan Sani Abdullahi a garin Gwarzo a ƙaramar hukumar a Zango, ƙaramar hukumar Gwarzo.
A gaskiya gidan wannan talabijin mai suna Arewa 24, gaskiya program ɗin da kuke yana bala'in ƙayatar da mu, musamman ma mu matasa da muke a wannan yanki na ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma akwai shirye-shiryen da akwai program ɗin da kuke shirya wanda yana ƙayatar da mu, musamman mu matasa ta ɓangaren akwai wani program da kuke na Lafiya Jari. Shi wannan program da kuke, gaskiya musamman mu matasa da ainihin iyayenmu da ƙannenmu, idan muna kallon wannan shiri, faɗakarwar da kuke ta jawo hankalinmu akan cewar idan mutum ba shi lafiya ko makamancin wannan, ga hanyoyin da zai bi domin ya je ya anshi magani a kemis ko asibiti ko makamancin ɓangare na lafiya irin wannan. A gaskiya akwai lokuta da dama waɗanda mutanenmu da dama waɗanda idan suka zo ba su lafiya ko kuma sun samu injury a jikinsu, ba su da dabarar da su je domin a duba lafiyarsu. Amma ta sanadiyar wannan program da kuke yi na Lafiya Jari, a gaskiya mun fa'idantu sosai wajen cewar na ba mu shawarwari akan cewar idan ba mu lafiya ko kuma muna da matsala ta ɓangare kaza, ga inda za mu je mu anshi magani da makamancin wannan. Bayan nan kuma a ɓangaren shira da kuke da wato ainihin wato mawaƙa da kuma 'yan fina-finan Hausa da 'yan ƙwallo haka, gaskiya mu musamman matasa akwai aktocinmu waɗanda muke so mu san tarihinsu, amma ba mu san hanyar da za mu bi domin mu san tarihinsu ba. To alhamdulillah, ta wannan ɓangare na wannan shirye-shirye da kuke yi, program da kuke na fira da 'yan wasa na Hausa da kuma ainihin program da kuke shiryawa na wasannin ƙwallo, gaskiya muna fa'idantuwa sosai.
To yanzu kuma za mu nuna muku yadda muka yi tattaki zuwa unguwar Dala a cikin garin Kano, da yadda muka yi tattaki kuma zuwa garin Gwarzo domin miƙa wa waɗannan mutane kyaututtukan da aka ba su, waɗanda dalilin wannan shirin gidan talabijin na Arewa 24 tasirin da ya a zukatan mutane suka tausaya wannan mata suka bata. Domin ganin yadda abin ya kasance, kuɗan biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nafisa Abdulkarim. Shirin Tauraruwa, kamar yadda muka saba faɗi, shiri ne da ke haska matan Arewa da suka yi fice a wasu fannonin da suka zaɓa da kuma suka sha fama da gwagwarmaya a rayuwa. Ga gwagwarmayar su, ƙoƙarin su da kuma ƙalubalen da suka fuskanta, kuma yadda suka yi suka shawo kansu. A haka kuma ba mu mai da hankali, ba wai mun mai da hankali akan matan da suka yi fice ba kamar yadda mutane suka saba faɗa. Mukan taɓo mata daga fannoni da dama da kuma daga birni zuwa karkara da kuma kowane hali ma da kowane fanni na rayuwa.
To ya kike ganin tasirin shi shirin Tauraruwa ga zuciyar, ko kuma in ce ga masu kallon, wani irin tasiri shirin yake a dangane da mutanen?
Shirin Tauraruwa na tasiri ƙwarai da gaske idan muka duba irin saƙonnin da muke samu daga masu kallon mu da kuma irin gudunmawar da ake samu daga waɗanda suke kallo da kuma suke neman matan da muka hira da su ko don su taimaka musu waɗanda suke buƙatar taimako, ko kuma su nemi wani abu, misali ga matan da suke koyar da wasu ilimuka da sauransu, ta yadda al'umma za ta iya amfana daga gare su. So ina ganin aka duba wannan fannonin da waɗannan irin saƙonnin da muke samu da kuma irin kiran da jama'a suke yi da kuma irin da suke jin daɗin shirye-shiryen, ƙwarai akwai tasiri. Akwai tasirin ko shirin Tauraruwa na da tasiri ƙwarai a rayuwar masu kallo.
Arewa, Arewa.
Kamar kwanakin baya mun tattauna da ke a cikin shirin Tauraruwa da farko, sai kuma ka zaki yin waiwaye cikin watan Ramadana. So cikin shirin wani bawan Allah ya gani, so sai ya ji cewa ya ba da guduma da abin da Allah ya nufe shi da bayarwa. So ga abin da aka kawo nan, sai dai baya sa a faɗi sunan shi ko waye shi. Kuma muna fata Allah ya saka mai da alheri da kuma fatan wasu za su yi koyi da irin abubuwan nan da ake ta yi gaba insha Allah.
Ni ma ɗin ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya kai gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya bashi abin da yake nema duniya da lahira, kamar yadda ya tallafa marayun nan, Allah ya tallafa masa.
Fata da sa abu da za a yi, Allah sa su yi albarka. Allah ya raya yara.
Amin da amin dan albarkan ma'aiki. Dan a jiya ma wani shi ma ya kawo nasa gudunmuwa. Shi ma bayan an yi hirar shi kuma ya ce zai ɗauki nauyin makarantar Farida ta ƙarasa. To kuma sai ya kasance ita yanzu gaskiya hankalinta ya fi karkata akan makaranta ta koyon sana'a. To sai ta nuna masa rashin amincewa saboda hankalinta ya fi karkata a gun wannan sana'a. To shi ma sakamakon hakan shi ma ya kawo keken ɗinkin ya bayar. Shi ma ba abin da zan ce mai sai dai Allah saka da alheri, ya biye basari ya kawo masa.
Sai dai zai yi kyau duk da in ta dawo daga makaranta za ta iya samun lokaci tana ɗinki. Ai duk an samu a nan kada cire rai cewa ta fi mai da hankali, za ta iya haɗa duk guda biyu ɗin a lokaci ɗaya, tana ƴan ɗinkunan ta dawo daga makaranta da kuma ƙila lokacin da ake hutun ƙarshen mako za ta iya yin sana'o'inta.
Eh, eh,
Ga shi an samu ilimin kuma an samu sana'a a ɗaya ɓangaren. Da na so ma da a ce tana nan ma mu haɗu da ita nan, sai dai ba ta nan ina ta jin.
eh, wallahi ba ta nan, kuma ni ban yi ma tunanin za da na ga an yi ruwan nan, ban yi tunanin za ku zo ba. Shi ma kuma gaskiya wannan bawan Allah da ike iyayensa basari, babu abin da zan ce da shi sai dai Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya taimake shi, Allah ya tsare shi.
To ya kuma ga ƙari ya ce a yi a ƙara da haɓaka jarin, a ƙara sana'o'in da ake yi.
Eh, to Allah ya saka da alheri.
Saboda
Allah ya ƙara arziki. Kuma gaskiya iya gudunmawa da kuka bayar, Ubangiji Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya ƙara faɗaɗa wannan gidan talabijin naku mai albarka.
Amin.
Ubangiji ya ɗaukaka ku kuma ya tsare ku daga dukkan sharrin mutum da na aljanna. Kuma gode. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tsare.
Sa albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Binta Magaji Liman Zango ina matuƙar godiya ga wannan shiri na Arewa 24. A matsayina na tauraruwar Arewa 24 wanda aka hira da mu wancan lokaci da kuka zo. Muna yi muku godiya kuma ta musamman da kuma ƙara addu'a akan al'amuran ku, Allah ya ƙara ɗaukaka su ya sa kuma su ci gaba. Kuma inda muke ƙara jan hankalin mutane waɗanda suke cikin yanayi da Allah da Annabi da su daina barin kansu cikin matsala, kamata su riƙa idan Allah ya taimake mu tunda an samu ci gaba na wannan shiri da aka samu na Arewa 24 Hours, wanda shine yake sanarwa da duniya abin da bayi suke ciki, kuma har a samu tallafi akan haka, tunda mu babu abin da za mu ce mun ga taimako ga wani bawan Allah wanda baya so a san waye shi, domin yayi ne domin Allah, inda ya kawo gudunmawa ya kawo yar uwata Saude. Kuma mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ƙara masa buɗi.
Mun gode.
Wannan Arewa 24, Allah Ubangiji ita ma ya ɗaukake ta, ya ƙara mata ci gaba a rayuwarta. Allah ya sa ta da ita na tasiri. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk kuma wani maraya, Ubangiji Allah ya kawo hanyar tallafin da za a taimake shi.
An gode kuma.
Mun gode, mun gode sosai.
An gode, Allah saka da alheri, Allah jadare, Allah ƙara buɗi, Ubangiji Allah ya ƙara mai buɗi, yanda ya taimaki marayun nan Ubangiji Allah ya daɗo mai ya daɗa ƙara taimakon wasu bayan wa'annan.
A huta lafiya. Kuma shugabanni, Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya ƙara arziki.
An gode, Allah saka da alheri. Allah ba da lada, an gode. Allah daɗa
Hajiya Nafisa, kuma ke ma muna godiya gare ki da kika zama ke ce sallah haɗa mu da 24 Arewa.
An gode.
Mun gode kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah saka da alheri. Eh.
To masu kallon mu, da fatan an gamsu kuma an ji daɗin wannan shirin namu, sannan kuma da fatan mutane su kalli wannan shiri su ma za su zama masu zuciyar taimako, musamman ga waɗanda suke buƙata. Da fatan za a ci gaba da turo mana sababbin tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari a shafin namu na zumunta. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya.